أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Muna gwadawa ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kaɗan ƙara ragewa kaɗan. Kaɗan ƙara ragewa kaɗan.
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Akwai waɗanda aka yi musu alkawari, ban manta da su ba, suna tsari ne. Za mu ba su irin kayan da nake so a ba su mai kyau ɗin yana zuwa. In kuma sun ce suna son kowanne akwai. Saboda haka mun ce za mu ba ma ɗalibai wanda suka zo suka yi ƙoƙari a college na Sagagi College, za mu musu kyauta. Dukansu za mu ba su kyauta, amma wanda ta zo na ɗaya ita za a fi ba ta kyauta. Wannan shine ƙa'ida domin a shajja ɗalibai, ma'ana a yi encouraging ko kuma a ƙarfafa su, saboda na baya da za su taso su ma sai su zama masu ƙoƙari. Kuma ilimi shine abun amfani. To yanzu muna aya na nawa?
65.
Aya na 65. To muna Suratul Hajji, yau muna 13 ga watan Ramadan ko bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda yake daidai da zamanin da muke ciki, wato muna karatu a Suratul Hajji. A Suratul Hajji mun sha faɗan abin da suran yake karantarwa tun daga bara. To don haka wannan shi yasa ba sai na faɗa ba, tun bara muna cikin sura. Kuma suran yana da bayanai da yawa, amma ni ma zan ƙyanƙyasa abin da na samu ne na daga abin da aka fahimtar da ni Alƙur'ani ko aka karantar da ni Alƙur'ani. Kuma ku ɗora, ku ƙara ilimi, ilimi ya bunƙasa ya faɗi. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya zaunar da ƙasarmu Najeriya albarka, da Afirka da kuma duniya duka. Allah ya zaunar da mu lafiya. In waɗansu ƙasashe suna masifa, dole ko bai shafi ko ba ma ji, to kaɗan zai shafi waɗanda 'yan uwa da suke wajen. To don haka mu yi addu'a ƙasashen duniya ma a zauna lafiya. Idan an zauna lafiya sai mu ma mu zauna lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya.